أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Al'ummar musulmi, ine mana barka da wannan safiya, da fatan mun tashi lafiya. Allah ya sa haka, amin. Sannan ina ba da gaisuwa ta musamman ga al'ummar musulmi ɗaruruwa ko dubbai da suke bibiyar mu a wannan tasha Guzurin Alkiyama TV. Ine musu gaisuwa ta musamman, ine musu fatan dukkan alkhairi. Jama'a, bidiyon mu a yau bidiyo ne wanda yake da tsadar gaske. Ya kamata wannan kai mai ɓuya, ɓuyar ban mamaki, saboda mai abin da zai biyo a cikinsa. Jama'a, kai tsaye kawai bari mu shiga. Ina mutumin da yake neman auren wata budurwa daga cikin 'yan mata, ko yake neman wata bazawara, yake neman auren wata bazawara daga cikin zawarawa, saboda yadda ya ga addininta da natsuwarta da girman iyayenta da kulawarsu da addini, ko kyawunta da sigarta, Allah ya tsara ta, ko wani abu da Allah ya bata na duniya, tunda tunkahul mar'atu li arba'in ne, ko dan abu da ake auren mace, ko kuma Allah ya bata iyaye manya masu faɗa aji. To wannan macen a alƙarya ne, a gari ne, ko a ƙauye ka ganta, diyar mawadata ce masu abun hannu, ko diyar talakawa ce, fara ce ƙarƙar ko baƙa, mai hura hanci ce, mai ji da kanta, mai nuna isa, ita sewa na sewa ne, ko mai kaskantar da kai ce ga Allah, tana dai fatan Allah ya mata zaɓi, irin ta ce ka gani, kowace iri ce. Don haka mai wannan a ransa kada ya ji tsoro a wajen faɗa ma nemanta. E, matuƙar ya yi riko da wa'innan abubba da za mu gabatar a yanzu yanzu, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ya riƙe ayoyin Alƙur'ani masu albarka. Wasu ayoyi ne na Alƙur'ani, ya riƙe su, ya jaraba, ya gwada, ya ga me Allah zai yi, ya ga ya Allah zai yi da ita da iyayen nata. Amma dai a yi da ikhlasi, kada a yi da niyyar cutawa, a yi da ikhlasi, a yi dan Allah. In kai da mummunan niyya da mummunan ƙuduri, ba za ka samu mafita ba. Sannan ga laftin zunubi da ke kanka wallahi. Amma kuma tabbas insha Allah abin neman ka zai samu, sai kuma ka yi addu'a. In ka san inda nake kuma sai ka zo ka yi godiya, amma ba na so ka zo. Kamar yadda na faɗi tun farko, innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Dan Allah aka yi godiya, ko a zo a biya a ba da wani jaza'i ba ma buƙata. To insha Allah tabaraka wa ta'ala, in dai ka aiwatar da abubuwan da zaka ji yanzu, da zaka gani yanzu, za ta miƙa wuyanta a gare ka, irin yadda jinjiri ke miƙa kansa ga mahaifiyarsa. Ahalinta za su miƙa maka wuya, za su wilaya gare ka insha Allah. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Qur'ani muna yin wahayin abin da zai zama waraka ne, abin da zai zama tausayi da rahama da jin kai ga mu'minai. Kawai ka zama mumini na hakika, ka ga me Allah zai maka. Kakkai shakku, la tashukka fi hadha sirr, kakka fara kokonto wallahi. Farko shine, a gurguje zan ja da hanzari, za ka yi alwala. Bayan ka yi alwala sai ka yi nafila raka'a biyu. Bayan ka yi nafila raka'a biyu, a wannan raka'a biyun ka karanta Fatiha da Wadduha raka'a farko, raka'a ta biyu Fatiha, Alam Nashrah. In ka sallame, kai istighfari, salati, hailala ɗari ɗari, sai ka buɗe Alƙur'ani ka karanta Suratu Yasin kafa bakwai, tun daga farkon ta har ƙarshe, kafa bakwai a zama ɗaya, ba a rabawa. Sai ka kintsa don kada ka fara wani abu yanke ka gama komai ka natsu, sannan sai ka fara, inda in ka fara wani abu ba zai datse maka karatunka ba. Sannan me? Sai ka ɗauko Suratu Taha, Suratu Taha, Taha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Ko ita za ka kasa ta gida bakwai ne, Suratu Taha ɗin ka yanka ta gida bakwai, sai ka duba yawan shafukan ta ka ga nawa ne, sai ka yi samu ka daddatsa, ka ce daga nan kashi ɗaya, daga nan zuwa nan kashi biyu.
Yawwa, ka dai san yadda kai ka daddatsa, duk yadda ka datsa kuma yayi, in dai ka kasa ta kashi bakwai. Ana so ne ka raba ta gida bakwai ita suratu Taha, gwargwadon yawan mubin da yake a cikin suratu Yasin. Ita Yasin akwai mubin, kalmar mubin a cikin ta haso bakwai. An fahimta ko? Idan ka zo mubin ɗin farko, sai ka ɗauko karatun suratu Taha har ka zo ƙarshen kashi na farko inda ka tsaga. Sannan sai ka ci gaba da karatun a suratu Yasin har sai ka zo mubin na biyu. Sannan ka zo mubin na biyu sai ka tsaya, sai ka ɗauki kashi na biyu na suratu Taha ka sarƙa shi. Haka haka za ka yi ta yi. In ka zo mubin na uku sai ka ɗauko kashi na uku na Taha. In ka zo mubin na huɗu sai ka ɗauko kashi na huɗu na Taha. In ka zo na biyar na Yasin, mubin na biyar, sai ka ɗauko kashi na biyar na Taha. Haka haka dai ila an takhtima as-sura, haka kammala wannan sura a bisa wannan bayani da wannan hai'a da na ba da. Idan ka kammala dukkan mubin mubin ɗin nan, kaga mubin sun kare, zai zama da cewa suratu Taha ta kare ko? To sai ka kammala suratu Yasin ɗinka, domin a mubin ɗin ƙarshe ko a gaban mubin na ƙarshe akwai sauran ayoyi, akwai baqiyatul ayat. Wa'annan sai ka ƙarasa su kawai. An fahimta? Kuma ka ƙarasa su ba sai ka biya Taha ba. Abinda kuma ake so, tun daga farin aikin har tsakiyar shi har ƙarshen shi, ka dinga halarto da abin da ranka ke so akan wannan budurwa ko bazawara. Ka kulla haka a ranka, duk abin da za ka yi ka dinga halartowa, kai iyayenka ka dinga halarto da abin da kake so wurin Maula subhanahu wataala. Allah ya ga zuciyarka tsaye take da dadumar wannan yarinya a ranka ko bazawara a ranka, kai ta halarto da ita, kuma ka ji a ranka Allah subhanahu wataala zai baka. An fahimta ko? An gane ko? To wannan shine. Sannan kuma bayan kowace kafa ɗaya na Yasin, in ka kai ƙarshe wa ilaihi turja'un, fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilaihi turja'un, sai kai salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kafa 100. Haka ne? Za ka yi salatin ma'aiki kafa ɗaya. Sannan me za ka karanta? Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, 1111. Sannan sai ka dawo Yasin ta biyu, irin yadda kai Yasin a sarƙe, a haɗe, a gwamutse da suratu Taha, to haka za ka yi ta biyu, haka za ka yi ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. An fahimta ko? An gane ko? To wannan shine. Wanda kuma bai da ikon iya wannan aikin sakamakon rauni da yake da shi a wajen Alkur'ani ko sanin baki, ko ba haka ba? Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Wani ya fi wani arzikin karatu na Alkur'ani, ko ba haka ba? To yana iya samun wani malami mai jin tsoron Allah, mai natsuwa, sai ya bashi bayanin yadda yake son ya aiwatar masa da wannan aiki. Shi ya yi da niyyar buƙatar da ke ran shi, ko bai faɗa masa ba, shi dai mai aikin na asali ya ƙudurci abin da yake so wurin Allah kawai. Duk ɗaya ne. Sai dai fa in kana iyawa ka yi da kanka, za ka fi natsuwa. Kuma da abin da ka fi natsuwa da shi ka fi ganin haske, zai zama kamar walƙiya ne insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Yawwa, to sai ka samu wani malami mai natsuwa, mai tsoron Allah, wanda ka san ba zai maka ɗingisha ba, ko ba haka ba? Sai ya yi shi a bisa wannan siffa da muka ambata, siffa mai albarka. Yawwa, idan mutum ya wakkala lamarin, ya fawwala lamarin ga Allah, ga hannun wani malami, to dole zai lazimci yin istighfari kafa 1000 duk sanda aka kammala Yasin ɗaya. Duk sanda aka kammala Yasin, in wani ka ba aikin, to kafin a yi ta biyu sai ka yi istighfari kafa 1000. A kiyaye wannan: astaghfirullah, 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 ko astaghfirullah al'azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh, ko allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Wannan inda aka aiwatar da shi a haka, ta insha Allah Tabaraka wa ta'ala mutum zai ga abubuwan ban mamakin Ubangiji, yanda ta kauce ta rabu da kai, Ahalin suka kauce, suka rabu da kai, za ka ga yadda Allah subhanahu wataala zai yi aiki a dalilin albarka Alƙur'ani, a dalilin albarkar wa'innan ayoyi masu karamci. Ƙur'ani ya wuce nan. Mai Allah yake cewa? Innahu laqur'anun karim. Wallahi Qur'ani, shi Qur'ani abin karantawa ne mai girma, girman shi ya isa. Allah ya ce ma abu mai girma, kuma a dalilin girman wannan abun ka gaza samun mace, aikin banza. Na ake samun macen aljanna a dalilin Alkur'ani, Balle kaskantacciya ta duniya ake samun azwajin mutahhara. Qur'ani bai da ɗan uwan haɗi, Qur'ani ya wuce nan. In Allah yadda za a ga abun kyaftawa da bismillah. Allah ya mana muwafaka, Allah ya kai idanka, ya kai hannunka gidan kirki ga mai riko da addini. Fa alayka bi zati din taribat yadak. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliy al-azima li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Kar a manta da yin subscribe na tasha Guzurin Alkiyama TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.